Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro suna biye da mu, a yanzu muna tafe da wani sabon littafi mai suna Hidayat. Hidayat littafi ne na fitacciyar marubuciyar nan tamu mai suna Khalisat Haidar, wanda zai zo muku ne a ƙarƙashin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Amma kafin in ci gaba, ina ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun cikakken wannan labarin da zarar mun ɗora shi. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Hidayat kashi na ɗaya. Wani ɗan matsakaicin ɗaki ne da aka zagaye da tsadaddun labulaye. Ɗakin na ɗauke da katifa babba, sai kayan kallo daga gefe, sai kushin tsadaddi guda biyu. Dattijuwar da ba za ta haura 55 da biyar ba da ke zaune ɗakin ta yi tagumi ta ce, "To mu dai ba za mu gaji da addu'a ba. Allah Ubangiji ya bata lafiya. Watan gobe kenan dai ake sa ran komai zai yi daidai ko?" Matashiyar matar da ke gefenta ta ɗan yi murmushi ta ce, "Haka dai likitocin suka ce, insha Allahu. Sai dai kin san kana naka ne, Allah na nasa. Amma wannan aikin shine na ƙarshe da za a yi mata. Idan Allah ya yarda, sai kuma fatan Allah ya sa a dace." Yakubu ta ce, "Insha Allahu za a dace, za a dace. Abinda kullum gaya ma Allah muke, kaf dangi babu mai irin wannan lalurar nan, balle a ce ko gado ne ta yi. San babu shi a danginmu gaba ɗaya. Ko ke akwai a naku dangin?" Dariya matar ta yi ta ce, "A'a Yakumbo." Yakumbo ta ce, "A to, Allah dai ya raba bawa da wahala. Ke ma kuma Allah ya sauke ki lafiya. Indiyan za a ƙara komawa kenan a yi aikin?" Matar ta ce, "Amin. Eh, can za mu je." Yakumbo ta ce, "To, insha Allahu ƙarshen wahalar nan kenan." Matar ta ce, "Allah ya sa." Agogo Yakumbo ta kalla ta ce, "Anya tafiyar nan takuna nan a yau kuwa Amina? Shiru shiru har yanzu Umar ɗin bai zo ba." Amina ta kalli agogon ita ma ta ce, "Kuma na kira sa ɗazun ban same sa ba. Ina jin mitin suka shiga. Ƙila sai gobe, dama ni na cire raina a yau." Yakumbo ta ce, "A to, ku bari kawai sai gobe yamma yayi. Sai ka ce waɗanda ake kora ma ga hanyar nan da ba kyau gare shi ba. Ya zama abin da ya zama. Macuta ta ko ta ina." Amina ta ce, "Haka ne." Yakumbo ta ce, Na ji wai matar Salisu na ta neman ki da faɗa ko? Kar ki kuskura ki kula ta, gayyar mayu ce. Har ita Asma'un ma ki bar kulawa, duk haushinki suke ji, suna ganin kin fi su walwala, walwala gidan miji. Ba su san Allah ne yake baki ba." Amina ta yi murmushi bata ce komai ba. Yakumbo ta ƙara da cewa, "Kuma wai sai ki yi ta ɓoye yarinyar 'yar kar su gani. Wai haka ne?" Amina ta kalle ta tace, "A'a, ba gaskiya ba ne. Ke kanki shaida ce Yakumbo, tun tana 'yar ƙarama ba a fiye fitowa da ita cikin jama'a ba. A ko da yaushe tana ɗaki tare da ni ko mai kula da ita ko malamarta. Har yau 'yan unguwa ba su wani san kalar Hidayat ba. Da ƙyar da ƙyar ki zo gidan ki ganta a falo. To sau tari idan an yi idan sau tari an yi baƙi har su tafi ma ba za su ganta ba. Shine ake ganin ko kamar ɓoye ta muke har a ganta. Kar a ganta." Yakumbo ta ce, "To ai gara haka. Haka kawai baka san bakin wani ba a yi ta sa ma yarinya baki. Gaskiya kun yi dubara. Ki rabu da su, su ce duk abin da za su ce ɗin. Lafiyan yarinya shine gaba kan komai." Amina dai bata ce komai ba. Yakumbo ta ce, "Har bokon ma a gida ake mata kenan?" Amina ta ce, "Eh, har Islamiya." Yakumbo ta ce, "To madalla, ai gara hakan. Ke leƙo 'yar mutane, na ji shirin yayi yawa. Allah ya sa dai gantalallun yaran maƙotan nan nawa ba shigowa suka yi suka yi waje da ita ba." Da sauri Amina ta miƙe tana leƙa tsakar gidan ta ce, "Hidayat!" Jin shiru ta fito tsakar gidan, ƙaton bebin robanta da take kumben gashinta kaɗai ne kan tabarma da kum ɗin, sai hularta, amma babu ita. Yakumbo ta miƙe ta ce, "Ni da na san sai sun shigo sun ja, amma waɗannan yaran iyayensu sun haifi jaraba kawai. Yara ƙauyawa babu kamun kai, wai kawai malam." Dawowa Amina ta yi ɗakin ta ɗau hijabin ɗinta sannan ta fita waje. Yakumbo na biye da ita tana cewa, "Ni dai Allah ka rufa min asiri ba rafi suka ja ta ba suka kai ta Suka kai ta in shiga uku. Yarinyar dai ba ido ba. Daga kawo min ziyara shedan ya fake ta nan, da kawo min ziyara shedan ya fake ta nan yayi abin da ya ga dama, shedani ya fake ta yayi abin da ya ga dama. Tawa ta same ni ina zaman zamana. Tun mahaifiyar Hidaya na daurewa ana shiga bukkoki makota duba Hidayat a ƙauye har ta ji hankalinta ya fara tashi sosai. Ganin babu alamar 'yar tata, Yakubu dai sai salati take zabgawa a rikice, tana faɗa tana yafa gyalen da ya ƙi zama, tana cewa, "To me zan ce ma ƙanina Umaru? Jama'a, ina zan ce ‘yarsa ta shiga?" Wata mata ce ta ce, "Ɗazu fa na ga su sun yi hanyar kasuwa da su Hinde da Bibalo har da Fatu, kusan dai su shidda suna riƙe da hannun ita yarinyar." Yakumbo ta saki salati ta ce, "To kuwa wallahi ubanta a Abuja yake, kuma duk iyayensu zai sa a ɗaure idan abu ya samu ‘yarsa. Ita fa kaɗai gare sa, sai yanzu da uwar ke da sabon ciki, shekarar ta 12, kuma ba idanuwa gare ta ba. To akan me gantalallun yara za su ja ta su tafi da ita kasuwa? Uwayensu za su siya mata a kasuwar? Tun shekaran jiya da suka zo ƙauyen nan nake jama jairan yaran nan kunne, ganin yadda suke maƙale mata har da masu wasa da gashin kanta, nake ce masu su fita harkarta, ita dai ba fuskar su take gani ba balle a ce. To wannan wani irin bala'i ne? Hanyar kasuwan nan da babu kyau, sace-sace yayi yawa, haba jama'a." Tuni duk aka watse aka ɗau hanyar kasuwa, aka bar Yakumbo tsaye ita kaɗai tana kumfar baki. Can dai ta bi su da sauri ganin sun yi nisa. Yara ne duk mata kusan su biyar ƙarƙashin bishiyar mangwaron, sai mata biyu da ke saman bishiyar suna tsinko nunannun mangwaro suna jefowa ƙasa. Matan da ke ƙasa suna kwasa suna zubawa a ƙaramin buhu. Wata yarinya ce wacce duk ba za ta wuce sa'anninsu ba, tana durƙushe hannunta riƙe da mangwaron tana sha, ɗaya hannunta kuma na riƙe da rigar Fatu don ita ke mata jagora. Fara ce sosai, kana ganin ta kasan jinin Fulani ce don gashinta da ke buɗe ko hula babu ma ya shaida hakan. Idanuwanta farare ne ƙal kamar madara, tana kifta su a hankali kai ka ce ras take ganin kowa a wajen. Sai dai babu abin da take gani banda duhu. Wajen duk ya kauraye da surutun yaran da ke tsinkan mangwaron za su kai kasuwa su siyar. Wata baƙar mota ce ta ja ta yi fakin a wajen. Duk suka juya yaran. Lokaci ɗaya ƙattun mazaje biyu suka fito motar da sauri. Gudu yaran suka yi har da Fatu da ta warce rigarta daga hannun Hidayat. Na saman bishiyan ma duk suka duro suka ruga a guje. Hidayat ta saki mango ɗan hannunta ta dinga waige-waige a tsorace. Mazan suka bi bayan yaran suka samu kamo uku daga cikinsu. Hidayat ta miƙe ita ma suka ɗaga ta suka saka cikin motar. Kankace me direban ya ja motar da gudu suka bar wajen. Gaba ɗaya ihu yaran ke yi cikin motar har da Hidayat da ke ta ƙwala ma mahaifiyarta kira. Tana cewa, "Amina." Amma wanda ke zaune a baya ya ciro bindiga yana nuna masu da jajayen idanunsa, fuskarsa a murtuke, ya ɗaura hannu a leɓɓansa alamar su shiru. Lokaci ɗaya suka faɗi duk wasu suka yi shiru. Lokaci ɗaya suka rufe bakunansu, sai rawa jikinsu yake. Zulai har da sakin fitsari a gun. Hidayat ce kaɗai bata fasa ihun da take ba. Mutumin ya shaƙe wuyanta yana nuna mata bindigar ya ce, "Oke, ba za ki rufe mana baki ba ko?" Jikin Ladi na ɓari ta ce ba ta gani. Mutumin ya shiga kare mata kallo sannan ya gyaɗa kai ya ce, "Kuma duk yanzu za ku daina gani. Kuma duk yanzu za ku daina gani." Yana faɗin haka duk ya rufe masauran ido da ƙyalle. Hidayat da ta ƙi yin shiru kuma ya dinga buge mata baki yana marinta. Hakan kuma bai hana ta ci gaba da ihu ba. Tana lalube laluben inda za ta fita. Daga ƙarshe jin ta ƙi shiru, wanda ke zaune gaba ya miƙo masa wani leda ya ce, "Baɗa mata a fuska." Hakan kuwa aka yi. Nan da nan kuwa ko ina ya tsit a motar. A hankali Hidayat ta faɗa jikin su Ladi. A hanyar mutan ƙauyen suka haɗu da su Hinde da sauran matan da suka samu guduwa.
Nan su Hinde na kuka da ihu suka faɗa masu abin da ya faru. Da hanzari wasu mata biyu suka riƙe Amin Hidayat da ke neman sulalewa nan ƙasa ta faɗa jikinsu a some. Yakumbo ta saki wani salati da ƙarfi, ko ina na jikinta na rawa, cikin kiɗimewa ta dinga cewa, "Ai shi kenan, tawa ta ƙare, na shiga uku na lalace. Kar a ce min 'yan kidnapping ne ko 'yan yankan kai suka ɗauke Hidayat. Mi zan ce wa kaka, mi zan ce ma ƙanina jama'a?" Ta fashe da matsanancin kuka za ta faɗi ƙasa, ita ma aka riƙo ta. Ana ta salati, iyayen sauran yaran da aka ɗauke su ma suka dinga kuka, suka bi bayan mazan da suka nufi gun da abin ya faru. Tafiyar kusan awa ɗaya mutanen suka yi da su Hidayat a mota kafin su fita hanyar ƙauyen gaba ɗaya, kasancewar hanyar babu kyau. Sannan suka yi fakin gefen daji don tafiyar minti 20 kawai za su ƙara su isa wani checking point a gaba. Wasu mutane ne suka fito daga dajin babu kyan gani, kana ganin su kaga azzalumai. Mutumin da ke bayan mota ya sauko da sauri ya fiddo su Ladi, aka tasa su cikin dajin bayan an kunce ƙyallen idanuwansu. Ɗaya daga cikin busasshun mutanen da suka fito daga dajin na kallon Hidayat ya ce, "Wannan fa?" Mutumin na ƙoƙarin fiddo ta ya ce, "Ɗaukar ta za ku yi, za ta ɗaga mana hankali muka baɗa mata foda." Busasshen mutumin ya ce, "Ai ba zai yiwu ba ne, wannan uban tafiyar za ka ce a ɗauke ta? Ku kashe ta kawai a jefar a nan mu yi wucewar mu." A fusace mutumin ya ce, "Mu kashe ta bayan yara 10 muka yi alkawari yau duk babu sa'a, sannan mun samu yara huɗu, ka ce mu kashe ɗaya? Kuma dole dai ku ɗauke ta don makauniya ce." Wai yana faɗin haka ya dire ta ƙasa ya shige motar direba ya ja suka bar gun a guje. Tsaki mutumin ya ɗau Hidayat kai ka ce dabba ce irin ɗaukar da ya yi mata, suka shige dajin da ke da manyan itatuwa ga duhu don magariba ya kawo jiki. Bayan tafiya that seems endless da ƙafa suka ɓullo ta wani titi inda wata mota ke jiran su. Nan suka shiga aka ci gaba da tafiya. Gaba ɗaya yaran kana ganin su ka san sun gaji sosai. Hidayat dai har lokacin bata farka ba. Kai kusan 10 suka isa wani ƙaramin uncompleted building. Mata da maza ne sun kusa shidda yashi a wani ɗaki da babu hasken kirki saboda ƙaramin window ne a ɗakin daga can sama. Nan aka tura su Ladi da Hidayat da ta faɗi ƙasa ko motsi ba ta yi. Wani wanda ke da alamar shine babban cikin 'yan bindigan da ke wajen yana riƙe da bindigarsa. Ya kalli wanda ke gadin mutanen shi ma da bindigarsa a hannu ya ce, "Ya kuka yi da mutanen wancan mutumin a waya?" Ya kalli wanda yake nuna masa ya ce, "Ai a kawai babu alamar za su ba da kuɗaɗen nan, sun ma daina ɗaga kiran." Bai rufe baki ba ogan nasu ya harba mutumin da ake magana a kansa. Hakan ya yi kiɗimar da mutanen da ke zaune a gun. Barin matan barin ba kamar matan ma. Sound ɗin mota harbin ya farkar da Hidayat, ta fasa wani ihu tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Wata mace da ke zaune kusa da ita ta jawo ta da sauri ta rufe bakinta a jikinta. Ogan ya dinga ma Hidayat wani kallo, sannan ya kalli mutumin gefensa ya ce, "Is she among the kidnappers?" Mutumin ya girgiza kai da sauri ya ce, "A'a, yau ‘yar ƙauye ne, su huɗu muka ɗauko a ƙauyen jiya. Ba ka ce ana son body part ba?" Mutumin ya ƙarasa gun Hidayat ya ɗago ta daga jikin matar yana ƙare mata kallo da kyau. Ya girgiza kai ya ce, "'Yar wani babba ce wannan. It will have been good she is kidnapped, but anyway ana buƙatar part ɗin ma." Yana faɗin haka ya tura ta ta faɗi ƙasa. Janye gawar mutumin ogan ya sa aka yi aka fitar waje. Sannan duk 'yan bindigar suka fita aka garkame ƙofar. Ladi ta kankame Zulai ta dinga rusa kuka tana kiran sunan babanta. Wata mata ta miƙe ta nufe su da ita ma tana hawayen. Nan ta shiga lallashin su tana kwantar musu da hankali da sauran mutanen wajen. Kai kana gani ka san duk ƙarfin halin lallashin nasu suke yi. Matar da ke kusa da Hidayat sai ƙoƙarin ɗaga Hidayat take ganin kamar su matai. Kai sai kusan asuba Hidayat ta kuma farkawa, ta miƙe zaune da ƙyar tana laluban inda take ta ce, "Ammi." Jin shiru babu muryar mahaifiyarta kamar ko daga yaushe Kamar ko da yaushe sai mutane a kwance tana taɓa su, ta janye hannunta da sauri. Muryar Zulai ta ji a hankali ta ce, "Ki yi shiru, 'yar birni, 'yan yankan kai ne suka sace mu. Ki yi shiru kar su shigo." Tsit Hidayat ta yi da farko, sai kuma ta fasa ihu tana ƙwala kiran Ammi. Wani da ke sallah ya sallame ya taho kusa da ita da sauri gudun kar mutanen nan su shigo, don babu abin da suka tsana irin a dinga masu ihu. Ƙaramin aikin su ne su kashe ta in har suka shigo. Lallashinta ya dinga yi yana ce mata za ta koma gida insha Allahu. Ita kuwa sai cewa take, "A'a, ni a kai ni gun Amina da Abba na yanzu." Nan dai ta tadawa 'yan waɗanda suka samu bacci, aka dinga lallashinta a ɗakin. Cikin kuka take ce masu za ta yi fitsari. Aka nuna mata wani ƙaramin ƙofa da ke cikin ɗakin. Ladi ta ce, "Yo ai ba ta gani." Furucin Ladi ya sa duk aka tsaya kallon Hidayat. Wata mata ta miƙe a sanyaye ta kama hannunta ta kai ta bayan. Har aka yi asuba gari ya waye, Hidayat shekar kuka take a hankali. Can ta taɓa matar da ke kusa da ita, cikin kuka ta ce, "Anti, yunwa nake ji." Matar ta kuma jawo ta jikinta, cikin sanyin murya ta ce, "Yanzu za a kawo abinci idan Allah ya yarda." Sai ƙarfe 10 aka buɗe ƙofar ɗakin. Duk kowa ya yi tsuru-tsuru ana addu'a a zuciya. Mutane uku suka shigo, kowanne ya saita bindiga kamar ko da yaushe, face mask na fuskar su. Sai wani mutum da shi ma fuskar tasa ke a rufe da ke riƙe da babban leda mai ɗauke da ƙananun biredi. Daga inda yake tsaye yake dinga jefa wa kowa da ledar pure water ɗaya. Ya jefa ma Hidayat da ke ta bin duk inda ta ji sound ɗin faɗuwar bread da ido. Zulai ta miƙe za ta ɗauka ta bata. Ya mata wani mugun kallo ta cikin mask ɗin fuskarsa da ke nuna idonsa kaɗai. Jiki na rawa ta ce, "Yo ai ba ta gani ne." Kallon Hidayat ya sake yi, gashi da fararen idanuwanta a kansa, kuma a ce ba ta gani? Wani tsawa ya mata ya ce, "Sa hannunki ki ɗauka da kanki." Hidayat ta yi mugun tsorata, ta fara laluban inda za ta ga bread ɗin, amma bata gani ba, don ba don bayanta yake. Ƙarasowa ya cikin ɗakin bindigarsa a hannu. Duk occupant ɗin ɗakin suka riƙe numfashi ganin ya nufo Hidayat da ta haƙura da laluban inda bread yake. Ta sunkuyar da kai. Dukawa yayi ya ɗau bread ɗin ya miƙa mata ya ce, "Amsa." Tana laluba inda yake, ya kamo hannunta ya sa mata bread ɗin. Tana kallon direction ɗin da ta ji hannunsa, idanuwanta cike da ƙwalla, a hankali ta ce, "Thank you." Ajiye mata ledar ruwa yayi ya bar sauran bread ɗin. Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sauran 'yan uwansa suka bi sa sannan suka garƙame ƙofar. Matar da ke kusa da Hidayat ta rungumo ta, hawaye na zuba idanuwanta, ta ce ta idanta ta idanuwanta hawaye na zuba idanta. Ita ma ta amshi bread ɗin, ta kunce mata ledan ta miƙa mata. Zulai da Ladi dai tuni suka handame bread ɗin suna zara ido. Ammi ce kwance gadon asibiti da drip a hannunta. Da ido kawai take bin mutanen da ke cikin ward ɗin. Ashe look so sick. She look so sick. Yakumbo na can wani gefe zaune kan kujera, ta yi tagumi, idanuwanta duk sun kumbure. Wani matsanancin kuka ta saki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, kai ka san yadda za ka yi da azzaluman bayan nan naka. Ya Allah, ka rufa min asiri. ‘Yar ɗan uwana ta dawo cikin ƙoshin lafiya. Wallahi ita kenan gare mu." Ƙanwar Ami da ke ward ɗin ita ma ta fashe da kuka sosai. Haka haka da sauran mutanen ciki. Mahaifin Hidaya dai ne zaune kusa da Ami yana riƙe da hannunta, shi ma ko kaɗan tashin hankali bai ɓoyuwa a fuskarsa. Kawai ta maza yake. Yakumbo ta miƙe tana haɗe hanya. Ta fice ward ɗin kamar za ta shiɗe don kuka, tana cewa, "Shikenan, ni dai tamu ta ƙare. Ita kenan ga ɗan uwana fa. Na cikin ma an yi barinsa saboda wannan tashin hankalin. Wannan wane irin zalunci ne aka yi haka a duniya ni Khadija? Allah ka tsine ma duk wanda ya raba mu da Hidaya.
Allah ka isar mana, ka dawo mana da ita cikin aminci. Ƙanin abban Hidayat ya miƙe ya bi bayanta, shi ma dai trying hard to control his tears. Kusan la'asar aka buɗe ƙofar ɗakin da su Hidayat ke ciki. Ja baya kowa ya dinga yi a tsorace. Hidayat ta miƙe zaune daga kwancen da take, tana kallon inda ta ji ƙaran buɗewar ƙofa. Su huɗu suka shigo, kowanne da bindiga a hannunsa. Ogansu ne ya nuna wani matashi ya ce, "Kai, taso, zamanka ya zo ƙarshe a nan. ‘Yan uwanka sun biya abin da ake buƙata." Tashi yayi da sauri yana hamdala, sauran mutanen wajen sai hawaye. Haka aka fitar da shi. Ogan na nuna wani a cikin sauran ya ce, "Kai, ‘yan uwanka na raina mamu hankali. Zuwa gobe idan ba su yi complying ba, za mu aika ka barzahu, kowa ya huta." Yana faɗin haka ya kalli wanda ke gefensa ya ce, "Cikin yaran nan ku fito da guda ɗaya a cire abin da ake buƙata. Mai siya na kan hanyar anjima, gobe da yamma, amma akwai mai zuwa zai siya." Yana faɗin haka ya fice, sauran suka bi bayansa. Mutumin ɗazu da ya kawo masu bread ne kawai bai fita ba, sai wanda aka sa ya ɗauko yarinya ɗaya ya dinga bin yaran da kallo. Mutumin dai mai bread ya nufi Zulai ya ɗaga ta ya fice tana ihu, tana sakar masa fitsari. Ɗan uwansa ya bi bayansa ya garkame ƙofar. Babu abin da mutanen cikin ɗakin ke yi banda hawayen tashin hankali. Hidaya ta dinga waige-waige jin ihun Zulai. Matar da ke kusa da ita ta rungume ta tana kuka sosai. Cikin kuka ita ma ta ce, "Anti, ina za su kai ta?" Matar dai bata ce mata komai ba sai kuka. Washe gari har kusan yamma ba su samu an kawo musu biredin ma da ake kawo musu ba. Hidaya ta faɗa ma matar kusan da ita tana jin yunwa, ta faɗa mata ta kusa da ita tana jin yunwa ya fi a ƙirga. Tun matar na ce mata za a kawo abinci har ta gaji, ita ma ta yi shiru. Kusan la'asar aka buɗe ƙofar wajen mutumin da ke basu bread ne ya shigo da buhun bread da ruwa. Nan duk ya jefa ma kowa har bread ɗin ya ƙare, amma bai ba Hidaya ba. Matar da ke kusa da ita har za ta yankar mata nata, mutumin ya ƙarasa ya ɗaga Hidaya cikin kaushin murya ya ce, "Mu je ki amshi naki." Cikin rawan baki matar ta ce, "A'a, ko in yankar mata a nawa, ba cinyewa zan iya yi ba yanzu, ba zan ma ci ba." Wani mugun kallo ya dinga mata, hakan ya sa ta yi jikinta na rawa. Juyawa ya nufi ƙofa da Hidayat da ke ihu tana kiran Ammi, tana gatsa masa cizo a hannu. Bayan ya fita ya rufe ƙofar, ya toshe bakinta ya ce, "Ke, zan harbe ki yanzu idan baki rufe min baki ba." Tsit ko ina na jikinta rawa yake yi, tana kallon sa kamar dai tana ganin fuskarsa. Zagayawa ya yi ya canza hanya yanda sauran 'yan uwansa da ke zaune a baya ba za su gansa ba. Cikin hanzari ya ƙarasa bayan wani ƙaramin bukka da suke ajiye makamansu. Ya ajiye ta bayan bukkar, ya durƙusa yana kallon ta ya ce, "You don't move, ki tsaya nan har in je in dawo. Idan ba haka ba I have gun." Kai kawai take gyaɗa masa a tsorace tana komawa baya. Ya miƙe da sauri ya koma inda 'yan uwansa ke zazzaune ana zuƙe-zuƙe ana buga karta. Makullin mashin da ke rataye jikin bishiya ya ɗauka ya ce, "Zan je amso ruwa in dawo yanzu." Wani daga cikinsu ya kalle sa ya ce, "Oga na hanya da kwastoma fa." Ya ce, "Eh, yanzu zan dawo ai." Har ya nufi gunda suke ajiye babur ɗinsu, sai kuma ya juya da sauri ya sake komawa ɗakin da ya ɗauko Hidayat, ya buɗe ya shiga, ya nemi su wani kallo ya ce, ko da an tambayi yarinyar nan ku ce ta mutu, an fitar da ita. Tsuru-tsuru suka yi suna kallon sa, ya juya ya fita ya kulle ƙofar. Daga haka ya nufi mashin da ya hau ya tada. A guje ya bar wajen, daidai inda ya ajiye Hidayat ya tsaya, sai zare ido take tana kalle-kalle. Ya ɗaga ta ya ɗora a gaban mashin ɗin ya yi speed up. Gudu kawai yake a dajin kamar mai race ɗin motorcycle. Tafiyar kusan awa 1.5 suka yi suka shigo cikin gari sosai. A hankali yake tafiya yana kalle-kallen jama'ar da ke ta ƙoƙarin rufe wajajen sana'arsu. Kasancewar mangariba ya gabato, sai kuma ya tsayar da mashin ɗin ya kashe. Sauke Hidayat da tashinta barcin kenan yayi. Ya ajiye ta nan gefen hanya yana kallon ta. Laluba wajen ta shiga yi Jin ya sake kunna bike ɗin, da sauri ta ce, "No, are you leaving me?" Juyar da mashin ɗinsa ya yi, ya ɗau hanya da ya fito with speed. Ta fashe da kuka sosai ta ce, "No." Hidayat ta fi minti 5 a tsaye tana shekar kuka. Jin babu alamar zai dawo, ta fara tafiya a hankali tana yi ma kanta jagora da hannuwanta biyu. Da ta yi tafiya kaɗan sai ta tsaya. Ihun da ta ji aka yi wajen ya sa ta ta tsaya mugun tsorace. Ji ta yi kamar an hankaɗe ta da ƙaton abu ta faɗi ƙasa. Tun tana jin surutun jama'an wajen sama-sama har ta daina ji kwata-kwata. A hankali Hidayat ta buɗe ido tana laluba inda take kwance. Muryar namiji ta ji a gefenta yana cewa, "Alhamdulillahi, she is back." Ta farfaɗo. Ya kamo hannunta ya nemi ta sannu. Murmushi ɗauke a fuskarsa. Kanta da ya yi mata nauyi kawai take gyaɗawa tana ƙoƙarin miƙewa zaune. Ya komar da ita ya kwantar ya ce, "A'a, bari likita ya zo ya duba ki. Bari in kira sa. Ina zuwa yanzu." Da ita dai kawai take kai kawai take gyaɗawa. Ba a ɗau lokaci ba sai ga mutumin ya dawo da likita. Directly Hidayat ke kallon fuskar likitan. Ya sakar mata lallausan murmushi wanda bata san ma yana yi ba. Likitan ya zaunar da ita ya dafa goshinta ya ce, "Ya jikin, baby girl?" Kifta ido ta shiga yi ta ce, "Where I am? Ina ne nan?" Yana murmushi ya ce, "Hospital, dear. Fatan dai babu inda yake miki ciwo." Kanta ta nuna masa ya ce, "Zai daina insha Allahu. Za a baki magani yanzu." Shi dai wanda ya kirawo likitan kallon su kawai yake. A hankali ta ce, Zan yi fitsari." Likitan ya saukar da ita a ƙasa yana nuna mata ƙofar banɗaki. Hannunsa ta kama ya ce, "Za ki iya, dear. Walk gently now. Ki yi tafiya a hankali." Kin motsawa ta yi, sai kuma ta a hankali ta ce, "I can't see. Ba na gani." Da mamaki likitan da mutumin da ya kawo ta asibitin ke kallon ta. Likitan ya ce, Why is the eyes paining you? Idanuwan suna maki ciwo ne?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "To, yi tafiyarki da kanki." Ta riƙe hannunsa gam kamar za ta yi kuka ta ce, "A ai ni ba na ganin hanya sosai." Hankalin likitan ya tashi, haka zalika mutumin da ke ward ɗin da ya miƙe shi ma yana kallon ta. Don gaba ɗaya tunaninsu a lokacin ta a dalilin accident ɗin ne vision ɗinta ya samu matsala. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da mutumin ke furtawa yana kallon Hidayat. Likitoci sun fi biyar akan Hidayat, all trying to figure out where the problem is. Kowannensu na ƙoƙarin gano inda matsalar take, amma abu ya ci tura. Ita dai sai bin duk inda ta ji motsi take da manyan idanuwanta, duk ba ganin su take ba. Daga ƙarshe dai aka ba mutumin da ya kawo ta shawara kawai ya kai ta asibitin ido. Ba ƙaramin tashin hankali wannan mutumin ya ba, haka dai ya biya bill ɗin asibitin, ya ɗau Hidayat zuwa asibitin ido da ke nan cikin garin Kano. Daidai lokacin da suka shiga harabar asibitin, motar optician ɗin da ke duba Hidayat tun da aka haife ta har kawo lokacin da aka yi referring ɗinsu India kuma ta fita daga cikin asibitin. Mutumin da ke riƙe da hannun Hidayat bayan ya sauke ta daga motar ya duka daidai fuskarta cike da damuwa ya ce, Daga yaushe kike daina gani, little girl? What was the last thing you saw? Me abu na ƙarshe da kika gani?" Ta yi shiru sai kuma ta ce, "Ni ma ban sani ba." Damuwa ne sosai fuskarsa ya ce, "To, daga ina kike jiya da magariba kuma ina zaki? Where are your parents? Ina iyayenki?" Shiru ta yi staring at him kamar tana ganin sa. Nan shiga tantaman ganin da ta ce ba ta yi. Ganin yadda take masa kallo cikin ido, ya kai yatsunsa har kusa da idonta ya ga bata rufe ba har sai da ya taɓa lashes ɗinta. Ƙiƙƙifta idonta shiga yi ya ce, "Kin min magana. Where are your parents? Ina iyayenki?" Ta girgiza kai ta ce, "I don't know. Ni ma ban sani ba." Da mamaki ce, "Baki san inda iyayenki suke ba? Ina za ki jiya?" Ta fashe da kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai an saka ni a mota aka wuce da ni. Sai na ji an sake hawa da ni bicycle kuma yanzu Yanzu ban san inda aka kawo ni aka ajiye ni ba. Na rasa abin cewa yayi yana kallonta. Can dai ya ce, "Ya sunan garinku?" Ta ce, "Abuja." Ya zaro ido ganin dai a garin Kano suke yanzu. Ya ce, "Ya sunan babanki?" Ta ce, "Abba." Ya ce, "Abba, mamanki fa?" Cikin rawar murya ta ce, "Ammi." Inna lillahi ya dinga nanatawa a ransa, sai kuma ya ce, "Abuja, ya sunan unguwarku?" Ta ce, "Abuja ne." Miƙewa ya yi just as confused as she is. Ya kalli agogon waist ɗinsa da ke nuna 10 na safe. Yana riƙe da hannunta yana mata jagora. Suka shiga asibitin, ba su suka fito ba sai kusan azahar after series of diagnosis da ya tabbatar da she was born with the blindness. A haka aka haife ta kuma tana stage ɗin operation ɗin ƙarshe. Sannan wanda za a yi mata idan ba a yi nasara ba, she will remain blind till the end. Za ta zauna makauniyarta har ƙarshe. Alhaji Ahmad na riƙe da hannun Hidayat zuwa gun motarsa a haraba asibitin. Bai taɓa shiga ruɗani irin na ranar ba. To ina zai kai wannan 'yar baiwar Allah? Ƙara kallon ta ya ga bata wuce autarsa Rabi'atu ba. Ina zai samo iyayenta ko wani wanda ya santa? Yanke shawarar kai ta police station kawai yayi. Ya san su za su san yadda za su yi da ita. Driving kawai yake absently ya ji Hidayat ta ce, "Abba, yunwa nake ji." Ya ɗan kalle ta yana ci gaba da tuƙinsa ya ce, "Me zaki ci?" Ta ce, "Shayi da bread da ƙwai." Sake kallon ta yi sannan ya ɗauke kai. Mintuna kaɗan ya rage ya isa nearest police station. Saboda yunwar da ta ce tana ji, ya ɗau wata hanyar daban zuwa wani restaurant. Abinda ta ce take so shi ya sa aka kawo mata. Ya tabbatar shayin ba zafi sosai, sannan ya buɗe mata bread ɗin da ƙwai ya miƙa mata. Ganin yadda take ta lalube-lalube har ta kwaɓar da shayin, ya miƙe ya koma kusa da ita. Feeding ɗinta ya yi har ta ce ta ƙoshi. Banda kallonta babu abin da yake yi, cike da tausayinta. Bai taɓa ganin irin haka shi dai ba a rayuwarsa. ‘Yar ƙaramar yarinya da makanta ta ce, "Abba." Ya shafa kanta ya ce, "Daughter." Murmushi mai kyau ta yi masa ta ce, "Thank you." Bai ce komai ba, amma nazari ne mai ire-ire iri-iri yake yi a ransa. Bayan few seconds ya kalle ta ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Hidayat." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Hidayat, baki san unguwarku a Abuja ba? Ki tuna da kyau ki gaya min, daughter." Ta ce, "Abuja ne gidanmu." Ya girgiza kai ya miƙe ya ce, "Tashi, tashi." Tashi ta yi. Ya kama hannunta kasancewar ya biya bill ɗin, suka fita zuwa gun motarsa. Bayan sun bar restaurant ɗin ya ɗau hanyar police station, yana riƙe da ita suka shiga ciki. Bai bata lokaci ba bayan ya yi report ya bar Hidayat tare da su don yana da meeting da zai shiga ƙarfe 1, kuma a ranar yake son barin garin Kano. Sai dai har ya isa inda za shi hankalinsa ya ƙi kwanciya, gaba ɗaya ya rasa sukuni. Washe gari ƙarfe 8 a police station ya ma Alhaji Ahmad to be sure an samu iyayen Hidayat, duk da ya san da ƙyar hakan zai faru a rana ɗaya kawai. Bayan sun gaisa da policeman da ke wajen, suka sanar masa an kai ta orphanage ko for the meantime. Shiru yayi a few seconds kafin ya ce, "Shikenan, nagode." Wani police officer ya ce, "We will try our best insha Allah. An kuma riga da an fara broadcasting tun jiya, so hopefully she will get back to her parents soon. Za mu yi bakin ƙoƙarinmu na ganin ta koma ga iyayenta." Alhaji Ahmad ya ce, "Allah ya sa hakan." Sallama ya masu ya bar station ɗin. Ami da ke zaune saman gado a ɗakin asibiti da take ta kai hannunta zuwa na mahaifin Hidayat da ke zaune gefenta, sai dai ya yi nisa tunanin da yake. Juyawa ya ya kalle ta, hawayen da ke gefen idonta ya gangaro. Cikin sanyin murya ta ce, "Muhammad, please let nothing happen to my daughter. Please, nothing should happen to Hidayat. Kada wani abu ya samu Hidayat. Ku dawo min da Hidayata." Uncontrollably ta fara kuka. Tun zuwan su asibitin kwana 2 kenan sai yanzu ta yi magana. Alhaji Muhammad yana riƙe da hannunta, trying his best to be strong, ya ce, "Nothing dear.
I mean, nothing will happen to our daughter. Babu abin da zai same ta, insha Allahu. Za ta dawo gare mu soon da izinin Allah. Hukuma na bakin ƙoƙarin su. Ki kwantar da hankalinki don Allah. Kuka kawai take, bata ce komai ba. She looks so weak. Ya saki hannunta ya fito don kiran likita. Take da yammacin ranar Alhaji Ahmad ya gama shirin komawa Kaduna, sai da ya bar gida sannan ya yi deciding kafin ya tafi ya fara zuwa orphanage da 'yan sandan suka ce masa an kai Hidayat. Bai yi wani wahalan shiga gidan marayun ba. Bayan ya nuna identity ɗinsa, ya dinga bin yaran da ke wasa a waje da kallo. Lokaci ɗaya idonsa ya sauka kan Hidayat da ke rakuɓe can gefe ita kaɗai, staring into space, hannunta riƙe da ledan biskit. Kallonta ya dinga yi kafin ya nufe ta, ya duka kusa da ita. Har sannan bai daina kallonta ba, hawaye ne cike cikin manyan idanuwanta. Lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya yi sanyi sosai, ya dafa goshinta ya ce, "Hidayat." Hannunsa ta kama kamar tana jiransa a lokacin, sai ta fashe da kuka ta ce, "Abba." Ya jawo ta jikinsa ya ce, "Why are you crying? Me yasa kike kuka?" Cikin rawar murya ta ce, "Su ne min dariya bana gani. Wata ta karɓe min biskit guda ɗaya. Abba, ka kai ni gida gun Amina." Bai ce komai ba, can ya miƙe yana riƙe da ita ya ce, "To, daina kuka." Goge idon ta tai yana riƙe da ita still, ya tafi ofis ɗin shugaban wajen. Bayan sun gaisa ya ce, "What the process before adoption of a child in here?" Me matakin bi kafin ɗaukan yaro a gidan marayu? Tana kallon sa ta ce, "It is very long process, mister." Matakin yana da tsawo gaskiya. "Alright, I will be back in some minute time." Ta dinga yi sosai. Zan dawo nan da wani lokaci. Kuka Hidayat ta dinga yi sosai da ta gane tafiya zai ƙara yi ya barta. To, masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, duk da duk dare an ce laifin daɗi ƙarewa. Amma ina fatan za ku tarbe ni a cikin kashi na biyu don jin yadda wannan cikakken labarin zai ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.